Ribar da ta fi ƙarfin uwar kuɗi, shi kuma sai ke yawo yana duba masu ibada da ɗaliban ilimi a masallaci, ya ba su kuɗin da za su yi ta tilawa, suna ibada, suna karanta da ɗalibai, kar su galta, kar kuma su je suna roƙo ko suna saka ido a wajen masu hannu da shuni. An ga zai tafi aikin hajji, yana ɗaukan kamar malamai guda 100 ko 70 ko 50, yadda Ibn Kasir ya kawo, ya tafi da su, ya bar musu guzuri a gida, a je a yi ibada, sannan a dawo. Tsaraba ya ce wallahi da kansa yake sai ya ce gana ka gana matarka, gana ka gana matarka. Yana kasuwanci ne dan malamai yan uwansa kar su walakanta. Ɗaya daga cikin mutum biyar nan da na faɗa aka bashi mukami a gwamnati. Daga ranar da aka bashi, Abdullahi bin Mubarak ya ce ba zan sake maka magana ba, kar in sake ganin ka a guri na, mun raba gari, na yi abin da ba za ka zubar da mutuncinka ba, ka je ka karɓi appointment na gwamnati, za ka zubar mana da mutunci. Sai da aka bashi haƙuri, ya zo ya sauka, sannan suka yi musafa, sannan ya ci gaba da taimaka masa. Wannan ukuwa islamiyya kenan babba. Allah ya mana jagoranci. An zalunce ni wajen minti 1, amma na yafi.